Fusatattun matasa sun ƙone motar Karota bayan afkuwar mummunan haɗari a Kwanar Dawaki. An samu tashin hankali a yankin Kwanar Dawaki da ke jihar Kano bayan wasu fusatattun matasa sun cinna wa motar hukumar Kano Road Traffic Agency, wato Karota, wuta sakamakon wani mummunan haɗarin mota da ya faru a yankin. Lamarin ya haifar da ruɗani da cunkoso, inda jama'a suka taru domin ganin abin da ke faruwa, yayin da jami'an tsaro suka shiga tsakani domin daƙile rikicin da kuma dawo da zaman lafiya. Mataimakin shugaban hukumar Karota, Malam Auwal Lawan Shu'aibu Aramfosu, shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai. A cewarsa, hatsarin ya faru ne bayan wata motar tirela ta yi karo da wata mota ƙirar Sharon, lamarin da ya janyo asarar dukiya tare da jefa mutane cikin firgici. Ya bayyana cewa bayan faruwar haɗarin, jami'an Karota sun yi yunƙurin kama direban motar tirela domin gudanar da bincike da kuma bin hanyoyin da doka ta tanada. Sai dai kafin jami'an su kammala aikinsu, wasu fusatattun matasa sun afka musu, inda suka yi zargin cewa jami'an Karota ne suka haddasa hatsarin. Daga bisani suka bankawa motar hukumar wuta, lamarin da ya janyo lalacewar motar gaba ɗaya. Sai dai hukumar Karota ta musanta zargin da ake mata na haddasa hatsarin, tana mai cewa jami'anta sun isa wurin ne bayan faruwar lamarin domin gudanar da aikinsu na kula da zirga-zirga da kuma ɗaukar matakan da suka dace. Lamarin ya sake jawo muhawara a tsakanin jama'a kan yadda ake gudanar da ayyukan kula da zirga-zirga a manyan titunan Kano da kuma yadda ya kamata a riƙa magance irin waɗannan matsaloli cikin bin doka ba tare da ɗaukar doka a hannu ba. Masu ruwa da tsaki sun yi kira ga al'umma da su guji kai farmaki ko lalata kayan gwamnati saboda fushi, suna mai jaddada cewa idan akwai zargi ko ƙorafi kan aikin jami'an gwamnati, ya kamata a bi hanyoyin doka domin neman adalci. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, ba a bayyana ko an samu asarar rayuka ba, haka kuma ba a sanar da ko an kama wasu daga cikin waɗanda ake zargi da cinnawa motar Karota wuta ba. Ana sa ran hukumomin tsaro za su gudanar da cikakken bincike domin gano musabbabin rikicin da kuma hukunta duk wanda aka samu da hannu a lamarin. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe, sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu.